Addini dangane da abin da ya shafi jihadi shine kawai mafita. Mafita kenan kawai. Ku duba tarihin kakannu, ku duba abin da suka yi a wannan yanki kafin a murƙushe daularsu. Mutum dubu nawa ne suka yi shahada? Shekara nawa aka yi ana gwabzawa da su? Amma mutane sun zauna, su ɗinka yadi su sa, su shiga motoci, ga mota, ga titi mai kyau, ga mota mai kyau, ba a bi. Mutane 200 sun hana a bi hanya, ko kuma ku 200,000 kuma ba kwa iya bin hanya, sai ka ce ɓeraye. Mutane sun koma ba ma mutane ba ne. Idan mata ne suka hana ku haka, ba mata aljanna, ba ku yadda ba ne? Akwai hurul ini. In jima'i ne ya tsaye da ku, babu ne? Ba ya muku alkawari ba, ko alkawarin Allah gaskiya ƙarya ne? To me yasa kuke jira wayannan masu haila? Yan uwa musulmi, musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa musulmi fa ba muminin mutum fa ba a cutarsa ta kafa ɗaya sau biyu. Yanzu ana cutar mu ta kafa ɗaya sau 200. Wannan ya nuna mu ba mummunai ba ne. Cin surutun tsaya a guraren zama, kowa na kawo magana da ya ga dama. A koma malaman wannan yanki su ɗauko tsari na manzon Allah sallama su gaya wa mutane fa ga yanda za a yi. Iyakaci ka ce kai hukuma ne, ba ruwanka. Eh, in an kashe mu ba ruwanka, mu ba za mu kawo ƙara ba, amma za mu ɗauki doka a hannunmu ta shiga daji, kuma babu ruwanmu da kai. Za mu ɗauki doka a hannunmu na shiga daji saboda kai baka nan, ba labarinka kawai, tarihi ne, fim ne kawai, babu kai ba labarin. Yan uwa musulmi, ya kamata kowa ya tuna, ya motsa, ya jijjiga, ya ji ko shi waye. A koma a yi salloli cikin dare, a karanta Alƙur'ani, a yi istighfari. Kowa ya shirya cewa zai iya mutuwa a cikin awa 24. Ka zauna ka yi ta tanaji tsakaninka da Allah, kana munajati da Ubangiji, saboda gobe-gobe zai iya faruwa da saboda haka ‘yan uwa musulmi, da yawa malama sun san haka, malamanmu sun san haka, sun san wannan. Idan suna da dama suka fito suka yi wannan, suka ba da wannan umarni, wallahi ina gaya muku, kowa zai gane shayi ruwan, wallahi tallahi. Kuma lokaci zai kai dan an fara tinkara wani yanayi, ana koro mutane, akwai inda suke zuwa. Wallahi akwai ran da babu inda za su, inda ake tafiya zai kare, dan inda aka dosa ba ƙofa. Saboda haka hukumomi ba su yi aikinsu ba, sai su bari, ba za su iya ba. Mutum yana aikin tsaro, yana kwaili, yana shafa mai, yana ƙara fari. Eh, me zai iya? Kana tsammanin zai iya? Ko da bulala aka zane shi, duk jikinsa ba fafashewa zai ba. Saboda haka yan uwa musulmi, rina ma ba za ta bar su shiga cikin daji, da rina da guza da macizai. Da haka yan uwa musulmi, wannan cin kashi ya yi yawa, wannan wulaƙanci ya yi yawa. Idan mun ƙi, wallahi in ba mu biyo hanyar da manzon sallama ya yi ba, wallahi za mu zauna a wulaƙanci, kuma za mu mutu a wulaƙanci, kuma za mu tashi ranar kiyama a wulaƙance, dan babu abin da ya damu wannan al'umma da ƴan uwanta, babu kawai.